Malam Usman Albayan, inda ya tsokaci game da abin da ya faru a jihar Filato na kashe Fulani waɗanda ake ganin wato wasu ƙabilu ne da suke adawa da Hausa Fulani, suka haɗa kai da wasu 'yan sa kai suka je suka yi musu kisan gilla. Bayan gabatar muku da maganar Malam Usman Albayan, za mu gabatar muku da saƙon wani ɗan uwa inda aka da saƙo game da sace 'ya'yan musulmai da ake yi a arewacin Najeriya ake kai su kudancin Najeriya. Duka waɗannan musibu ne da suka faru a kusan lokaci guda. An kashe mana sama da mutum 100 a Sabon Birni, a wato Tudun Biri, an dawo kuma an kashe mana wasu sama da 100 a Jos, tare da kuma gashi ana kama wasu Kiristoci suna iba 'ya'yanmu suna yin kudu da su. Anya ko wannan tafiya za ta yiwu a haka? Manyan mu suna ji suna gani ana kashe mu, ana sace mu, ana yin kudu da mu, ana mayar da mu bayi, ana canjawa su mu addini wanda ba mu da yaƙinin ma waɗanda ake ɗauka ba cin naman su ake yi ba. Suna kallo, ba su da wata manufa, ba su da wani hadafi, sai dai su hau kan kujerar mulki ko ta kaka. Anya ko wata rana arewacin Najeriya ba zai koma kamar Gaza ba? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin Malam Usman, daga baya sai jawabi akan sace yaran mu na arewacin Najeriya kai su kudu ya biyo baya.
Datti As-Salafi a kan Facebook ya tattauna game da wannan kisan da aina mutum 140 a jihar Plateau, wanda dukkaninsu musulmai ne. Ya ambata, kowa ya koma ya duba shafin ya ga abin da ya faɗa. Ya faɗa mun nukuɗoɗi muhimmai masu kyau game da waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Ba yadda za a yi a je a kashe mutane, har yau ka ji ƙasar shiru kamar ba kamar an kashe dabbobi. Bayan Allah nan an tabbatar wata ƙabila ce suka haɗa kai da 'yan sa kai suka je suka far musu, suka kashe mutum 140 rana guda, kuma suka kuma dawowa ranar Lahadi suka ci gaba da karkashe waɗanda Allah kaɗai ya san adadinsu. Sun tarwatsa mutum 300 da wani abu. Dukiyar da ake tare an rasa miliyoyin kuɗi ne, ba ƙananan kuɗaɗe ba. Waɗannan abin da ake wa mutanen Filato da al'ummar Filato ba komai yasa ake musu wannan ba face don suna zama musulmi. Abin da yake yawan faruwa, muna magana wasu lokaci mutane ba su fahimtar me ake yi, ba kuma sa fahimtar matsalar da ake fama da ita. Waɗannan da aka kai hari, kamar yadda Datta Asali ya Asalafi ya faɗa, dukkan su makiyaya ne, mazauna ne, manoma, makiyaya ne, da nan suke zaune da iyalinsu sun fi shekara 100 da wani abu, a nan suke rayuwa. Kuna ganin yanzu a haɗa kai da wata ƙabila, a haɗa kai da 'yan sa kai, a riƙa zuwa ana farma Fulani, ana ƙone su da masu laifinsu da marasa laifinsu, wannan zai haifar da ɗa mai ido a ƙasar nan? Wannan adalci ne ko zalunci? Wannan ya kamata a yi magana a kai ko ya kamata a bari? Wannan yana daga cikin abin da shi ya faɗa cewa ya haifar da rikicin da muke gani a yau, musamman jihohin nan irin jihar Sokoto, irin jihar Zamfara, irin jihar Niger, irin jihar Kaduna, irin jihar Jigawa, irin jihar Nasarawa, irin nan Kogi State. Duk waɗannan matsalolin suna daga cikin abin da ya sa matsalolin tsaro sun gagara su ƙare a cikin yankunan. Babu yadda za a yi, matuƙar za a riƙa kashe mai laifi da mara laifi, a riƙa haɗawa ana kan mai uwa da wabi, ana kuɗin goro, wallahi ba za a zauna lafiya ba a Najeriya, ba za a taɓa zauna lafiya ba. Ba mu ce wato ainihin dukkanin Fulanin nan 'yan ta'adda ba ne, kuma ba mu ce dukkaninsu wato ainihin tsarkakakku ba ne, amma babu yadda za a yi mutumin da ka je ka kashe mai rugage wajen kaza, ka kashe mai mutum 100 da rana guda, ba yadda za a yi ka ce ya zauna ya zira ido, shi ba zai yadda zai nemo kai shi kariya ba. Ya kamata a ɗau mataki kan waɗannan abubuwan da suke faruwa. Babu shakka muna kishin al'ummarmu, ko muna kishin musulunci, muna kishin alaƙa da take tsakaninmu da wato ainihin mutane ta fuskar musulunci, ba ta fuskar dangantaka ta jini ko ƙabilanci ba. Da haka duk wanda aka ce musulmi ne, muna kallon cewa ɗan uwanmu ne na jini, ya fi wanda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Da haka ya ku bayin Allah, yana da kyau mu ci gaba da yin kira, waɗannan matsaloli suke faruwa wajibi a taka musu birki. Duk inda za a wato ainihin naɗa wata ƙungiya ta sa kai domin ta zaƙulo masu laifi, ba laifi ba ne, mun sha faɗe, amma kar wannan ƙungiyar ta sa kai ta zama ƙabila ɗaya kawai za a ɗauka ta haɗa kai da wasu ƙabilu a farma wata ƙabila da suke da gaba da ita ko ƙabilanci da ita, a karkashe mai laifi da mara laifi. Wallahi wannan zalunci, kuma wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba a Najeriya. In a ce za a koma halin da muke ciki yanzu, a koma faɗan ƙabilanci, wallahi Najeriya ba za ta zauna lafiya ba, Najeriya za ta hargitse.
Shi yasa daga cikin fitinar da wutar da ake son kunna mana arewacin Najeriya, a kunna fitina mafi girma ta kullu tsakanin Bahaushe da Bafulatani, ya zama yaƙi ne tsakaninmu mai ƙarfi. Duk ran da wannan wutar ta kunnu, billahi lazi zaman lafiya ya ƙare a Najeriya, kuma an gama kashe musulunci da musulmai. Don duk inda ya ga Bafulatani musulmi ne, duk inda ya ga Bahaushen arewa yana da kyakkyawar alaƙa da musulunci, kuma ba abin da ya haɗa su ake cewa Hausa Fulani face wannan kalmar ta Islam. Da haka duk lokacin da yaƙi ya shiga tsakanin Bahaushe da Bafulatani na ƙabilanci, wallahi kafirai sun gama cin nasara a kanmu, sun gama cin nasara. Don haka mu abin da muke cewa shine wajibi ne gwamnati ta yi abin da ya kamata tsakaninta da Allah. Ba lalle ba ne a ƙyale wata ƙabila ta riga farma wata ƙabila. Gwamnati ta shigo ta yi abin da ya kamata, a ba mai gaskiya gaskiya, mai laifi a tabbatar da laifinsa, a yi abin da ya kamata. Wannan zubar da jini yana daga cikin abin na farko da ya zama wajibi akan gwamnati ta tsaya ta kula da rayukan mutane da ake zubarwa. Wajibi ne wanda a zalunta a maimai da haƙƙinsa, wanda kuma shi ya zalunci a hukunta shi. Wannan dole ne akan gwamnati, kuma babu gwamnatin da za ta yi nasara. Wannan gwamnatin ko ta musulunci ce ko ta kafirci ce, in ta bari ana zubar da jinin al'umma, ana zubar da jinin wanda bai cancanta a zubar da shi ba, wallahi gwamnati ba za ta yi nasara ba. Da haka muna kira da wannan gwamnati, kuma muna kira har yau muna mata fatan alkhairi, kuma muna addu'a wannan matakai da aka ɗauka a Kaduna da wasu gurare kan mutanen da aka kashe, to duk inda ake kashe mutane ya kamata a ɗau irin wannan matakin. Tabbas abin da ya faru a jihar Kaduna, gwamnatin tarayya ta taka rawar gani kuma ta yi abin da ba a taɓa yi a Najeriya ba. A kashe mutane, shugaban mataimakin shugaban ƙasa ya zo, kuma bayan ya zo a turo kwamiti tun daga federal gaba ɗaya, kuma a ce za a gina musu gidaje, a kuma jajanta musu. Sanatoci su ce sun yafa albashinsu na wata guda, a sa shi cikin jajanta wa mutanen nan da kuma biya musu diya. Wannan ba a taɓa yi a tarihin Najeriya ba. To muna fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma sauran kashe-kashen da ake, ya kamata shi ma a ɗau mataki a kai. Ya kamata shi ma a yi iya abin da za a iya yi wajen a ga an daƙile wannan. Duk gwamnatin da ta bari ana zubar da jini yana kwarara na wanda bai kamata ba, wallahi wannan gwamnati ba za ta yi nasara ba. Muna roƙon Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara, Allah kuma ya ƙara karkato da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hazihi wa akhlifna khairan minha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jama'atul muslimin, wannan dare ina cikin zillimi, cikin jimami, cikin damuwa. Na gagara zaune, na gagara tsaye, ban sanya wannan dare zai kasance ba, saboda wani mummunan labari na karanta wanda ya tunkaro al'ummarmu, cewa hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi nasarar cafke inyamurai ɗaiɗai har guda 9, wadda sun kai tsawon shekara 10 suna safarar 'ya'yan musulmi, suna ɗibansu daga jihohin Bauchi, Gombe, Kano, suna zuwa ƙasar kudu, jihohin Anambra, jihohin Imo, jihohin Lagos, suna sayar da 'ya'yan musulmi. Yau musulmi ɗansa ya zama haja, muna raye. Ɗan musulmi ya zama abin sayarwa. Ɗan musulmi ake sayarwa. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Ka kwatanta ka ji cewa wannan ɗa da aka sayar, idan ɗanka ne, ya za ka ji? Ko ɗan uwanka, ƙaninka, ko ɗan ƴar uwarka, ko ɗan ɗan uwanka, a sai da shi a yi me? Halaka su ake, a yi tsafi da su, sassan jikinsu ake yankewa a muskinantar da su, a'a yahudantar da su ake yi, a mai da su arna, a canja musu suna, a raba su da al'adunsu. Yanzu wannan ni'ima da muka samu da Allah ya ƙaddara aka haife mu a cikin musulmi, a ƙasar musulmi, tsakanin musulmi, ni'imar musulunci yanzu sun rasa ta kenan. Muna raye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salasatun ana khasmuhum yawmal qiyama. Mutum uku Ni ne abokin husumarsu ranar tashin alkiyama. Daga ciki na ukun ya ce, rajulun ba a hurran fa'akala samanu, mutumin da koda shi musulmi ne ya kama cikakken ɗa, ɗan musulmi ya kama ya je ya sayar da shi ya cinye kuɗin. Ba da iyayen yaron za su yi rigima ba, ba da hukumar ƙasar da aka kama yaron za a yi rigima ba, ba da yaron za a, da manzon Allah za a yi rigima. Wannan ya nuna maka irin yadda annabi ya damu da ɗan musulmi. Amma yau gashi muna wani zamani za a kama ɗan musulmi a je a sayar. Da farko ina miƙa godiya kuma ina addu'a ta neman Allah ya saka ma hukumar 'yan sanda ta Bompai ta Kano bisa nasara da suka samu ta cafke waɗannan muggan halitta, muggan mutane da kuna zaune cikin al'umma kuna morarsu amma kuna cutarsu. Kuma ina roƙonsu kar su yi musu da wasa, in suka yi sake su ko aka ba su kuɗi ko suka yi musu da wasa ko wani ya biyo ta baya ya yi belinsu, wallahi Allah zai tambaye su. Hanya ce Allah ya buɗe muku ta samun aljanna, ta ƙwato haƙƙin 'ya'yan musulmi. Sannan abu na biyu, ina kira ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, domin a yanzu ni ban san wata jama'a da suke tafiya da ƙarfin hukuma, hukuma ta amince da su, suke yaƙi da ɓarna da ƙoƙarin ɗabbaƙa wato shari'o'in musulunci kamar hukumar Hizba ta Kano ba, ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Saboda haka ina kira gare shi kar ya gajiya, kar ya sare, ga fa sabon aiki ya buɗe. Su bincika wannan lamari, su binciki waɗannan mutane, suna da haƙƙin hukuma ta ba su bayanai, damar su nemi bayanai a wajen waɗannan mutane, a san tun yaushe suka fara yi, ‘ya'yan wadawa aka kama, a nemo su, a nemo musu haƙƙinsu. Kuma ina kira ga gwamnatin jihar Kano ta ba wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa dukkan wata kariya da taimako da dukkan wani support da yake buƙata wajen wannan aiki. Kai ba ma gwamnatin jihar Kano kaɗai ba, duk wata gwamnatin jiha da take da son samun rahamar Ubangiji kuma Allah ya dube ta kyautata lamarinta, to yana da kyau ta sa hannu ta ba wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa ko kuma hukumar Hizba ta Kano ko kuma ta jihar Bauchi ko ta Gombe su samu wannan goyon baya su bi kadin 'ya'yansu, suna da haƙƙi. Yaushe za mu zauna ana safarar 'ya'yanmu? Ɗanwa muka taɓa nan wata yarinya ce guda ɗaya ta musulunta a Bayelsa, Inusa Yelo ya taho da ita, ko da yake magana ce da take da abubuwa da sarƙaƙiya, amma aka yi ca ba jaridar da ba ta yi rubutu ba. Amma kun ga yanzu wata jarida muhimmiya ta ƙasar kudu ta nuna illar wannan abu. Saboda haka 'ya'yan wa musulmi, wajibi ne mu taya hukumomin Hizba addu'a, kuma mu ba su goyon baya, kuma mu ba su shawara su riƙa bin kadinmu. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.